فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Ki ce.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعدائنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله, والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نعم.
والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Ruwaida. Na'am. To wayannan ayoyi da suke cikin suratul Tariqi, was sama'i zatir raja, zuwa ƙarshen sura aya ta har zuwa aya ta 17, Allah subhanahu wata'ala ya rantse da sama da ƙasa duk saboda tabbatarwa da cewa Alkur'ani gaskiya ne, aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato manzancinsa gaskiya ne, sannan kuma da tsoratarwa ga tanadi irin na kafirai da kuma wato cewa kar ya kasance kafiri ya ga cewa ba abin da yake samunsa, ana bi ne a hankali a hankali za a kama shi, ko bidaɗe ko bijima. Sannan kuma da yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da muminai na wancan zaman da na kowane lokaci su ma kada su yi gaggawa ko na ɗaukar fansa ko na ramuwar gayya game da abokan gabansu. Allah yana sane kuma yana nan a tafe, zai yi maganin su irin maganin da ku ba za ku iya yi ba ma. Abin da waɗannan ayoyi suke nuna mana kenan. Wasama'i zatin raja, Allah subhanahu wata'ala ya rantse da as-sama zatin raja. Mun ga muku as-sama abin da duk ya kasance sama da kai, mu ma sama muke sha da Hausa ko sama. To abin da ya zama birbishinka ko ma me, ko bishiya ce, ko rufin ɗaki ne, ko rumfa ce, kai ko ƙarƙashin raƙumi ka shiga, to samansa wajen cikinsa shine sama a gurinka a wannan lokacin. Wato duk abin da ya hau kanka ya ma inuwa shine sama. To Allah ya rantse da as-sama. A nan wasu malamai suna gan cewa tana iya yi wa saman nan gajimare, tun da shi ma a sama yake. Zatun raja, wato mai ruwa, mai ruwa, wacce take zubowa da ruwa, ko kuma wacce take kullun shekara sai ta dawo da ruwa, kullun shekara sai ta dawo da, idan ba dan tana sama bayan ruwanta ya ɗauki kuma tana dawowa ta yi ba, da sai halitta su halaka. Shine arraja'i. To wasama'i zatun raja'i wal ardi zatu sada. Sannan Allah Ubangiji kuma ya rantse da al'arad da ƙasa zatu sada, ita kuma abu ce tsatsagewa, kamar yadda Allah ta'ala ya ce sun mashaqqan al'arad da shaqqa, sannan muka tsatsaga ƙasa tsagawa, wato mai tsatsagewa ruwa ya fito, ko mai tsatsagewa tsire-tsire su fito da sauran taskoki waɗanda ake samun su a ƙasa. To me yasa Allah subhanahu wata'ala ya yi wannan rantsuwa? Innahu laqawlun fasl. Shi Alkur'ani wallahi lallai laqawlun fasl, magana ce mai rarrabewa ƙarya da gaskiya, magana ce alfasal Ta adalci, magana ce alfasal ta gaskiya, alhaqqu kishiyar wato hazal. Kuma huwa bil hazal. Alqur'ani ba wai wasa ba ne, ba kaman irin yadda kafirai suke siffata alqur'ani, suke siffata manzo wanda ya zo da alqur'ani da abubuwan da suka kasance wasa, ko ya zo da waƙoƙi ko sihiri ko bokanci. Tanzilu min hakimin hamid. Alkur'ani saukakke ne daga hakimin mai hikima, hamidun, wanda yake abin godewa ko mai godewa. Ɗan aikin da kai komai ƙanƙantarsa sai Allah ya gode maka. Shine hakimin hamid. Kuma bil saboda haka Qur'ani ba wasa ba ne. Innahum yakiduna kaida, haƙiƙa kafirai yakiduna kaida, suna tanadi, wato kaidan tanadi, wato suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mummunan tanadi, cewa ko sai sun kashe shi, ko sai sun wulaƙanta shi, ko sai sun kore shi daga garin, kamar yadda wata aya take cewa wa iz yamkur bika allazina kafaru liyusbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Wato suna kulle kulle akan wai sai sun, wato sai sun kashe ka, sai sun ɗaure ka, sai sun kore ka daga garin. Aw yukhriju wa yamkuruna wa yamkurullah, sai sun wulaƙanta. Nan suna yin nasu makirce makircen, shi kuma Allah yana can yana tsari yadda zai saka. To irin waɗannan, wannan aya tana fassara wato waccan aya innahum yakiduna kaida. Kar mutum ya ɗauka cewa innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Wato kaida a nan yana ma'anarsa ƙarashi ne makirci. To ba za ka rakaɓa makirci wannan kalma ƙarra'i zuwa ga Allah ba. To amma me yasa ya ce wa akidu kaida? Saboda ma can ai ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. Idan aka yi mummuna, sakamakon mummuna da mummuna ake sakawa. Sakamakon mummuna da mummuna ake sakawa. Aljaza'u min jinsil amali. Idan kai abu kyakkyawa, Allah ya saka ma da kyakkyawa. Idan kai mummuna, ya saka ma da mummuna. Ma'anar kenan ashe su suna yin makirci, shi kuma Allah subhanahu wata'ala yana wato sakawa, yana tanadin sakawa ta irin yadda su ma suka yi. Su suna yi ne a ɓoye yadda za su wato aibata ko su kori ko su kashe ko su soki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shi ma kuma yana yi a ɓoye irin yadda shi kuma zai tumɓike su, irin yadda zai sakawa Annabi, zai sakawa muminai da irin tanadi irin wanda suka yi. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ke famahil kafirina, ka jinkirta, intazir, wato kar ka ce za ka yi gaggawa ko za ka yi musu addu'a Allah ya halaka su, ko za ka ce za ka je za ka yi ramuwar gayya, ko abin da suka faɗa ka faɗa. A'a, ka bari ka ɗan saurara musu, ni ma zan ɗan saurara musu. Istidraji, don su yi ta yi, su yi ta yi, su yi ta yi, har sai suna gan kamar su suka yi galaba. To fa karo ɗaya shikenan kuma sai mu maganin su. Shi Allah subhanahu wata'ala baya kama mai laifi a san da ya kasance wasu suna tattaunciya shin ya aikata laifin nan ma ko bai aikata ba. Sai abin ya fito ƙarara ya tabbatar ya aikata, shi ya faɗa da bakinsa, kowa duk ya yi shaida ya aikata da jikinsa wannan laifin, kuma sannan an samu sun tabbatar, shi ma ya tabbatar, an tabbatar shi dai mai laifi kaza ne. To a sannan ne kuma Allah to sai ya kama shi. Shine wa umli lahum inna kaidi matin. Ina saurara musu ne, ni nawa tanadin ya fi nasu ƙarfi. Saboda shi Allah subhanahu wata'ala duk sanda ya kama mai laifi to fa baya iya kwacewa. Inna akazahu alimun shadid. Da rikonsa alimun, wato mai raɗaɗi ne, shadidin ko mai tsanani ne.
To abin da ya kawo kenan. Saboda haka a wata ayar ma yana faɗa a cikin suratul Luqman aya ta 24, yana cewa numattihum qalilan, za mu ɗan jiyar da su ne daɗi, summa nadarruhum ila azabin galis. Sannan kuma mu buƙatar da su, dolan su mu tilasta musu shiga cikin azaba galizin, wato mai kauri. Wa haza wa'idun shadid. Irin wannan tanadin kuwa da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa, aikwa ya afku a yaƙin Badar da kuma ranar buɗe Maka, sun wulaƙanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke cewa mawaƙin ne, suke cewa boka ne, suke cewa duk abin da suka gaya waɗannan, sai ga ya zama dole sun yi furuci da kansu, kuma shine shugabansu. Waɗanda kuma suka ƙi tuni su kuma sun koma lahira, ana yi musu azaba galis mai tsanani ɗin. Su da waɗannan ayoyi, kamar yadda malamai suke bayyana, kamar yadda za mu ji, suna ba wai suna nufin kawai cewa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Allah ta'ala za mu gani na ɗaya, na biyu, na uku, har abubuwa sun kai kamar huɗu ko biyar wanda Allah subhanahu wa ta'ala, na farko dai Allah ya rantse da wato sama. Saboda mai rantse da ita? Saboda irin abubuwan mamaki da ta aji ita kanta ginin saman da yadda aka yi saman abin mamaki ne. Sannan kuma saman nan daga nan ne ruwa yake zuwa. Cewa tun da yake ruwan sama wani turiri ne da yake tashi daga teku, daga nan ƙasa yake ruwan, kuma idan ya tashi kuma sai ya dawo. To za ka iya cewa as-sama'u zatu raja ɗin kenan, wato ma'abuciyar dawowa, wato dawowa da ruwan namu na nan ƙasa shine idan ya sama kuma sai ya dawo. Daga ina yake dawowa? Daga sama. To yake ta zama zatin raja kenan, wato sama ma'abuciyar da daddawowa, tana kowane ruwa kamar ta dawo da shi. Ta wannan ruwa ne da kuma ƙasa ita kuma mai tsatsagewa, tana ake samun 'ya'yan itace da tsirrai da bishiyoyi, ake samun ruwa. Me yasa Allah ta'ala ya rantse da waɗannan abubuwa masu hikima na ƙasa ɗin nan idan ka dube ta da kuma sama ɗin nan? Saboda ya tabbatar da cewa Alƙur'ani mai rabewa ne tsakanin gaskiya da ƙarya, wa annahu jiddun haqqun laysa bil hazal, cewa Alƙur'ani lallai wato gaske ne kuma gaskiya ne, ba wasa ba ne, ba ɓarna ba ne, kuma lallai saukakke ne daga Allah ta'ala, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Akan wannan wato Allah subhanahu wa ta'ala yayi wannan rantsuwa. Abu na biyu kuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari a cikin waɗannan ayoyi cewa hakika su abokan gabar Allah suna yin tanadi mummuna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa, kuma suna tanadi iri-iri, ko dai na kashewa ko na suka ko na tuhuma na cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam boka ne ko mawaƙi ne ko mahaukaci ne, kuma suke wasafa Alkur'ani cewa tatsuniya ce. So za ka gani cewa ba wai kawai sai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai suka yi bayani, a kowane zamani ana samun irin waɗanda suke tsaye da isarwa da saƙon Allah ga al'umma, amma kuma akan samu waɗansu su kuma waɗanda za su yi ta ƙoƙari, su ma su yi ta tanadi, su yi ta tanadi, kamar in yadda kowa ya sani cewa irin abubuwan da ake mana. Wani faɗi ifake da maganar aljanu, wani ifake da maganar addu'o'i da magunguna da ake bayarwa. To alhalin kuma waɗannan abubuwa abubuwa ne waɗanda suke da asali, suke da tushe. Na farko dai, idan ya kasance za ka jawo hankalin jama'a ya zuwa su fahimci girman Alƙur'ani, su fahimci darajarsa, Wannan zai nuna kenan wato ka fuskantar da su zuwa ga Allah, abin da ya shafi neman lafiyarsu da abin da ya shafi neman abincinsu na duniya da lahira, wanda idan baka samu abin da zaka ci ba, ba wani abu a hannunka, babu shakka ibadar ma ba za ta yi ba. In baka da lafiya, ibadar ba za ka yi ta kamar yadda ya kamata ba. In kana jin yunwa, haka ne. Idan ko ba kai ba, iyalanka ko waɗansu da waɗanda suke ƙarƙashinka suna sun galabaita, ibadar wannan ba za ka iya yin ta ba. To a maimakon a ce shi kenan, tun da dole sai ka ci abinci, dole sai ka sha ruwa, dole sai ka samu gun da za ka kwanta, tilas da yawa, to lalle ka ji kana da ƙarfi. To haka kai idan ba ka da ɗaya ko ba ka da gaba ɗaya, ai kaga tilas ne. Mai sauƙi sauƙi shine ka riƙa bi gidajen mutane kana roƙonsu, kana maula ko? Wannan shine mai sauƙin. Amma haka wannan ma ai addinin musulunci ai ya hana. To amma kuma mummunan fa shine ta hanyar aikin da kake, wato kai wata hanya hanya, wato kamar wannan za a iya ɗaukar su kamar wani tsaka-tsaki, satar biro, satar me, ta kai hanya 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 dai ka samu ko? Ko wato na ce biro ne ba don kuma saboda dukkan wani wanda aka ɗorawa wata amana ya rena irin wato lada ko sakamako ko albashi ko alaz wanda ake ba shi ma sai wata hanya hanya ya samu ya ƙara. To haka wannan shi ma ya zama ɓarawo amma a asirce. To wani kuma sansan ma shi ba ta hanyar aikinsa ba, a'a ma kawai fita zai kawai sai ya ga an tara ya shiga ya ɗebe, ko kuma ya je kan hanya kawai ya tsare mota ta taho za ta tafi kasuwa ko ta dawo, a tsare wannan mota a ƙwace abubuwan da ta zo da shi mai kima, mutane duk su zazzage aljihunsu a gaba ko sannan su ko mutum fa in bai samu ba tilas ko dai ibi waccan hanya ko wannan ko wannan. To sai mu muka ce a'a, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala rizquha wa ila mustaqarra wa mustawda kullun fi kitabin mubin. A duk wanda Allah ya halitta lallai ya tanadar masa abincinsa. Ka koma wajen Allah ɗin ka ce ina son Allah ka taimaka mini in samu abinci. Saboda iyakacin abin da duk za ka samu a duniya ɗin ta hanyar halas ka bi ko ta hanyar haram, wannan dai abin da ka samu shine dama za ka samu ko ta wace hanya daman ka bi shi. Idan ka bi hanyar sata, ka bi hanyar fashi da makami, ka samo miliyan 1, to da ka haƙura ta hanyar halas ma wannan miliyan 1 sai ta zo maka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam fajamil talaba, ku kyautata nema, saboda dukkan ba yadda za a yi mutum ya zama cewa yau ga wata lauma guda ɗaya bai cinye ta ba ya mutu. Kamar yadda ajalinka yake neman ka, haka lauman nan take neman ka. Ba za ka bar duniya ba sai ka cinye ta, ba za ka bar duniya ba makwalwar ruwan da Allah ya kaddara za ka sha sai ka shanye tukunna. Don shi ma makwalwar ruwan gudu yake kada ya je laifi. To kadan haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ku nemi wannan abin da aka kaddara tun kana cikin mahaifiyarka da wata 4 aka rubuta, ka nema ta hanyar halas. Menene yasa ya kasance wannan da arziki, ni ba da arziki, wannan yana samun abinci, ni ba da? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai akwai akan hana mutum arziki saboda wani zunubi ma wanda ya aikata. Allah ta'ala yana ce da mu faqul tastaghfiru rabbakum innahu kana tawwaba yursilu sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Wa'annan su ne, wannan shine arziki, wannan shine duniya. Duk abin da aka ba cikin wannan aya yana nuna cewa arziki ne, dukiya ne, jin daɗi ne, walawa ne a duniya. To amma me yasa da aka hana? Abin da yasa aka hana zunubi aka yi. Me yasa yanzu aka ta duk wa'annan abubuwa za a ba da shine idan aka yi tuba. To ashe kenan in ka ga jinkiri baka samu ba, akwai laifin da kai shine Allah ya hana ka, haka ya tanada, haka nan ya kaddara. To ashe kenan gurinsa zaka koma, shine ya san dalilin da yasa ya hana ka, sai ya ɗauke wannan Takunkumin da ya sa maka sai sakar maka wannan arziki din. To haka za a koma da ka, a'a, ai malamai sun yi bayani, shi ma Allah ta'ala ya yi bayani, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Kuma ga istighfar nan shi ma ya faɗa, in kai kaza zaka samu kaza. Saboda haka ashe kenan abin da muke bayarwa cewa ka nemi abinci da shi, ko ka nemi lafiya da shi, ko ka nemi lahira da shi, abu ne na farko an komar ka zuwa ga mai abin, an komar da kai zuwa ga Allah, zuciyarka ya zama ko da ta ratayu da Allah. An hana ka waiwayen abin hannun wani, kuma uwa uba an hana ka zuwa roƙo wanda shi ma haramun ne. An hana ka bara wanda ita ma wannan haramun ne, sai idan akwai larura, larura kuma lallai sai wata matsananciyar larura ƙwarai da su. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ka je ka yi kirare, ka ɗauro, ka ɗauko a bayanka, shine yafi alheri akan cewa ka riƙa yin bara, akan ka riƙa yin roƙo. Duk wanda ya kasance zai riƙa yin roƙo ko zai riƙa yin bara, na farko da ya kai ƙarar Allah gurin wani Allah. Kaman ka ce Allah bai iya ba, Allah ya barka, Allah ya manta da kai, saboda ka je gurin wanda ya fi shi kulawa da kai. Kuma sannan a ranar lahira kuma za ka zo fuskar ka ba ma nama a ciki, sai dai ƙashi ƙwarangwal. Hakanan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To sai muka ce a ka koma ga Allah ɗin, ka ɗamfara mai yiwa wani abu ne wanda ka yi wa Allah, ga addu'o'i wa yanzu karantawa Allah ya kankare wannan zunuban naka. Kila wani abu ne wanda ya kasance sammu wanda aka yi maka ya jawo maka wannan. Idan an ce sammu, ai Annabi ma sallallahu alaihi wasallam an yi masa sammu kuma ya kama shi a ingantattun hadisai, kuma Allah ya aiko mala'iku sun bayyana masa yadda aka yi sammu nan da inda aka kai, kuma aka je aka tone aka fito da shi aka lalata. Ana lalata sammun nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama kaman wanda aka kunce daga dabebai. To kake nan ba wani abu ba ne sabo, duk abin da muke faɗa abu ne wanda ya kasance haka ne yake. To amma mutane kila ko dan an riga su faɗa ne, to kuma shi kenan tun da yake ba daga wajensu aka samu ba, ko ba daga bakinsu ba ne, to shi kenan. To shi sai ce ai wannan kaman yadda dai ake gaya wa Annabi ɗin nan, sai wani ma ya ce ai wato shi duk takardar ma da ya gani a gurinsa ai shari'a ce, kuma abubuwan da nake karanto wa jama'a ɗin wai duk tatsuniya ce. To ai kaga wannan bai kamata cewa ma in damu ba, kamata yayi in gode wa Allah ta'ala. Tunda yake shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ce Qur'anin da ya zo da shi a sa irin awwali ne ko shi ma tatsuniyoyi ne irin na mutanen da. Kaga ba wani abu ba ne, ba wani abu ne wato baƙo ba. Soke-soke da sauransu ga wanda ya zo da gaskiya wannan daman duk ba wani abu ne wato wanda ya kasance baƙo ba. Kuma sannan mutum idan ya zo gare mu bayan an ba shi ayoyin Qur'ani ko an ba shi waɗansu addu'o'i ne, shiryarwa irin ta shari'a ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sannan a ce kuma ga abin da zaka riƙa karantawa safa da yamma. Dama wayannan wurda-wurda, wannan azakarun tuntuni musulunci ya wajabta ma su ka riƙa yi safa da yamma lokacin bacci, ba ka yi. To mu sai muka dawo da kai, ko ba ka yi saboda gafala ne, ko ba ka yi ne saboda kaki, ko saboda kasala, ko saboda jahilci, ko saboda ba a koya maka ba. To mu muka ce to gashi ka riƙa yi. Ka kenan ka koma wato kan tafarki kenan madaidaici. Kuma uwa uba an raba ka da boka. Raba ka da boka shine kiyayar addininka, shine ƙarfin imaninka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je gurin boka ko bai gaskata shi ba, sallarsa ta kwana 40 babu. Wanda ya je gurin boka ya gaskata shi kuma, shi kuma ya kafirce gaba ɗaya, wato baya cikin musulunci. Aka raba ka da wannan. To, babu shakka an yi babban yaƙi. Babu shakka a haɗa ka da Allah, a raba ka da shaidanu, a raba ka da aljanu, a raba ka da boka, a raba ka da miyagu, a raba ka da fatara, a raba ka da wato kai ƙarar Allah wajen wani Allah. Jin wannan babban wato Abu ne ƙwarai da gaske. Shi ne yasa Al'imam Ibn Qayyim Jauziya yake cewa a mallam ya shafi Qur'anu fala shafahullah, wanda duk Qur'ani bai warkar da shi ba, to har abada ku ba wani magani da zai iya warkar da wannan cutar tasa. Wa mallam ya kafi Qur'anu, wanda kun ce shi Qur'ani shi bai ishe shi ba, zai tsallake Qur'ani ya je ya nemo wani maganinsa a wani guri, maganin cutarsa ta zuciya ne ko maganin cutarsa ta jikinsa ne, to fala kafahullah, Allah ko ba zai isar masa ba kuwa. To kadan ban bayyana waɗannan abubuwa na fallar Ƙur'ani ba a san nake karanta Ƙur'ani, to sai a yaushe? Sai na rufe Ƙur'ani na koma ina kenan? Gona ko ina? Ni ba noma in ke ba. To wannan dai shine aikin nawa ko? To a ina zan bayyana wannan? Muna karanta yanzu Surar Ɗariƙi ko? To idan ban bayyana fallarta ba yanzu, to sai yaushe? To kuma za mu ga cewa shikenan tafsiri muke ko? To sai ka gwada da yadda mu muke fassara Ƙur'ani da yadda su waɗanda suke suka mu suke fassara, shin meye bambanci? Ba ma fassarawa ne daidai ko kuma menene? Kawai fifikon kawai shine wannan kawai, kamar irin yadda komai muna yi da su daidai, sallan nan, azumin nan, zakkan nan, karatun Ƙur'ani, in ba mu fi su ba, ba su fi mu ba. Amma saboda wani ƙari na falala, salatin Annabi, yaban Annabi, zikiri, yawaita istighfari, yawaita hailala da kuma son wato waliyai, to wannan kawai ƙarin da muka yi na wani bayan fa duk wancan muna yi gaba ɗaya da su, ko dai mun fi su amma ba za su fi mu ba. To amma wannan wai ƙarin na falala, to wannan shine kuma ya ja mana zagi, ya ja mana suka, ya ja mana la'ana, ya ja mana tsinewa, ya ja mana jafa'i. An ce waƙa ne, an ce tatsuniya ne, an ce boka ne, an ce ɗan wa'azin turmi ne, duk ba abin da ba a faɗa ba.
Yan kwangila ne.
To saboda haka, haka nan ma tafsirin shi ma kila ma mu littafan da muka dogara da su muke fassarowa namu tafsir kila ma ya fi nasu, in dai bai fi nasu ba, ba za su fi mu ba ko? To amma sai bayan duk mun gama din tafsirin iri ɗaya muka yi, amma wai sai ka ji an ce mu namu tatsuniya ne, su nasu shine tafsirin Qur'ani. Me saboda an wannan fikon da muka yi na ƙarin falala shine kawai laifin kawai. To mutane su muke so su bi a hankali, su bi a sannu da sauraro da kunnen basira, saboda su fahimci mu abin da muke faɗa a koda yaushe da kuma su abin da suke faɗa. Saboda haka muke fatan cewa mutane za su ci gaba da sauraro kuma su ci gaba da karatu da bincike. Rashin karatu, rashin bincike duk shine ya kawo wannan. Idan ba don saboda rashin bincike ba, ba a ce a lokacin da mutum ya karanto abubuwa, don saboda duk waɗannan abubuwan fa da nake ba wai a'a kuma ni ne na ce to bari ni kuma in zauna na ƙirƙiro abubuwan nan na riƙa gaya wa mutane ba. A'a, ni koyi nake da malamai. Ba zan faɗa ba sai na ce littafi kaza, shafi kaza. In ma ka ji ban faɗa ba kana tambaya ta ina ka samu kaza, zan gaya maka a littafi kaza. Haka nan ba nawa ba ne kawai, ni isarwa ce kawai tawa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai isarwa ce kawai tasa. Amma wai dan ya ce Allah ya aiko ni in ce da kuka, sai a ce a'a boka ne. Duka wato abin ɗaya ne kawai, babu wani abu ni na ƙago na ƙirƙiro na ce bari dan burgewa na gaya mutane, illa kawai abu guda biyu: kullum san alkhairi isadu da jama'a, wannan shine kawai. Alhamdulillah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddis.
Haka zuciyata take. Na biyu kuma, gudun kada na je in faɗa narko. In ban faɗa a yanzu ba, kaje in bari sai yaushe? A sai a guri. To ka tabbatar da zan rayu zuwa wannan lokacin, ko kuma ka tabbatar zan samu lafiyar da zan je wannan gurin? To ai shine sufaye suke cewa, kamar yadda Ahmad bin Hanbal, shugaban mazhabar Hambaliya, yake cewa ya fa'idanta ƙwarai da gaske da zance na sufaye, musamman alwaƙatu kasaifi illam taqatahu qata'aka. Lokaci kamar takwabi ne, in kai baka sara shi ba, shi zai sara ka kawai ki wuce. Ma'ana in baka yi amfani da shi ba, to shi zai wato wuce ka. Ma'ana ya yi amfani da kai, in ya wuce kuma ya wuce kenan. Saboda idan an jima ma aikinta daban yake, gobe ma aikinta daban yake, jibi ma haka. Kulle yamin huwa fi sha'an. Ba Allah ne kai ba, kowa abin da kake yi yau daban ike da wanda za ka yi gobe. Sallolin da ake neman ka a yau guda biyar ne. In yau din in ta wuce, ta wuce. A gobe kuma sabuwar rana ce da kuma sabon aiki da sabuwar sallah. To in ka ce a ba zan yi sallan nan ba yau sai gobe, to za ka je gobe? To abu na biyu kuma da yasa muke bayyana waɗannan shine Allah subhanahu wata'ala ya ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyana lin-nas fil kitabi ulaika yal'anuhum wa yal'anuhum la'in. Wa inda duk suke boyewa ayoyi waɗanda muka saukar bayan mun bayyana wa mutane su da shiriya, suke ɓoyewa, to waɗannan yal'anuhumullah, Allah ya tsine musu, ya la'ance su, ya nesatar da su da rahamar Allah. Wa yal'anuhumul la'inu, kuma tsinewa ma sun tsine musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya san wani ilimi ya ɓoye, sai Allah ya yi masa linzami da linzamin wuta a ranar lahira. A littafin da muke karantawa a ta'alim, ka karanta, kowa yana da ta'alimi a gidansa, kuma littafi ne wanda malamanmu suka farlanta mana shi, sai ka fara saka. In ka zo za ka yi karatun ilimi, dole sai ka fara karanta alimi tukunna. Shi zai nuna maka ma wannan ilimin ma wato ya kamata ka yi. Shi zai nuna maka wannan malamin ne ya kamata ma ka sa littafi gurinsa. Shi zai nuna maka ma me za ka yi ka sami ilimin. Shi zai nuna maka yaya za ka yi ka samu guzurin samun ilimin da sauran abubuwa. Shi zai nuna maka suwaye za su zama abokanka wajen neman ilimi. Shi ne zai gaya maka ai ilimi kuma iri nawa ne. Shi ne ke ce da al'ilmu ilmani, ilimi iri biyu ne: ilmul fiqhi lil adyani, ilimin fiqhu saboda addini, wa ilmu dibbi lil adyani, da kuma ilimin dibbu saboda lil abadani, saboda maganin cutar jiki. Wa ma siwa zalika fa bulgatu majalis. Duk wani ilimi da ya zama ba biyun nan ne ba, to ya zama kawai ribar kafa ne kawai, ba dan shi ne dai aka ce a nemi ilimin ba. To kuma a san da ka zo kake yin wannan, a maimakon a ce alhamdulahi an gode, amma kuma shikenan sai a ja kowa akwai abin da zai faɗa. To Allah ya sa mu gane. Allah ya sa abin da muke, Allah ka mayar da shi saboda Allah, ka mayar da shi saboda kai, ka mayar da shi ikhlasi. Allah kar ka yadda wani abu wanda ya kasance ba alkhairi ba ne ya kasance ya fito daga bakinmu. Allah ka hana abin da ba alheri ba ya fito daga bakinmu. Allah, waɗanda kuma suka gaskata irin abubuwan da muke faɗa, suke ɗauka suke amfani da shi, Allah ka taimaka ka biya musu bukatunsu. Wanda duk ya ji abin da na faɗa a rediyo ko a talabijin, insha Allahu ya ɗauka, an yi masa izini, babu wani abu, aya ce, hadisi ne, menene, insha Allahu mun yadda da izininmu, in dai mutum ya yi ƙoƙari shi da kansa. Amma idan sai da muka yi wani ƙoƙari na muka rubuta a takarda, aka yi kaza, aka ɓatar da waɗansu kuɗaɗe, to wannan fa to sai ka ba da ladan abin nan. Wannan shine kawai. Yawwa.
Allah ya saka da alheri.
To me za a yi? Za mu ci gaba da ina Harisa wanda ya gamu da Kardi. Kardi wato ana nufin ko Kirdi ko Kardi, Wani kasan suna ko Larabaci ne ko Barbarci ne Kirdi ko? To Kirdi in ka bibiya fa, Kirdin nan fa wato Larabci ne. A Larabci ana nin wato dan fashi kenan da makami. To gardi kuma ba a sani ko daga can ne ko ba daga wannan kalma ba. Kirdi kuma a Barbaci arne kenan ko? Yawa. To sunan wannan Kirdi, shi ko nan Zaidu bin Harisa. To shine lokacin da ya kasance zai ta fatauci shi shi kadai, ayari sun yi gaba, ya kama hanya shi kadai, kuma hanyar dole lalle sai an haɗu da mutane da yawa ake tafiya saboda 'yan fashi. Shi ko ya saka dukiyarsa da dabbobinsa, ya lafta musu kaya, isa a gaba. Yana zuwa dokar daji kawai sai ga ɗan fashi ya fito da makamai a hannunsa, ya ce kashe shi zai. Yace a'a, in dan dukiya ne gashi nan kora na bar maka. Yace a'a, a yi tsaurin kan da kai kashe ka zan dan zama darasi, wani ma ba a sake samun wani mai tsaurin kai irin ka ba. Yace da Allah dai ka haƙuri, ga dukiya. Yace sam, kashe ka to ka bari ne sallah raka'a biyu. Yace kun ma raka'a 100 za ka yi. Yayi sallah dai raka'a huɗu. Dan gun dan kare ce wai yana jin tsoron kisa ne ma ya tsaya sai yayi abin nan ma huɗu, saboda yana sallah yana jin daɗin sallar. To dan kare ce ya tsawaita sallah dan yana gudun kisa, yayi raka'a huɗu shikenan sai yayi wannan addu'a: ya Wadudu, ya Wadudu, ya Wadudu, ya zal arshil majid, ya mubdi, ya mu'id, ya fa'al lima yurid. Duk waɗannan sunaye suna cikin Suratul Buruj. Yace as'aluka bi nuri wajhika allazi mala arkana arshika wa bi qudratika allati qaddarta biha ala jami'i khalqika wa bi rahmatika allati wasi'ta kulla shay'in, anta allazi wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, la ilaha illa anta, ya mugisu agisni, ya mugisu agisni, ya mugisu agisni. Za a samu wajen nan akan samu ɗan bambanci. Wata ruwayar bata zo da anta allazi wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, la ilaha illa anta ba, wata kuma ta zo. To wannan kaga an samu ƙari. Wata kuma in ta ce ya mugisu, sai kuma ta ce ya giyasal mustagisina agisni. Wannan ɗin ya mugisu agisni gashi dama an maimaita sau, kuma sai ka sake koma ka karanta, sai ka sake maimaita ya mugisu agisni, ya mugisu agisni, ya mugisu agisni sau uku, sai ka sake, sai ka yi sau uku. Shi ma abin da yake nan ya karanta sau uku. To yana karanta, yana gama na ukun kenan, sai ga wani sadauki akan ingarman doki ya zo, shi ma wato ya yi shiga ta makami kawai, ko ta ina da ina makami ne jikinsa. Da zuwa bai wata wata ba kawai sai ya kashe wannan, wato sai ya kashe wannan mutum, ya juya. Sai Zaidu bin Harisa sai ya kira shi, ya kai bawan Allah, bawan Allah, tsaya man kai, tsaya. Ya tsaya. Kai ko waye wannan? Allah ya taimake ni da kai ka wato ka raba ni da wannan dan fashi. Ce shi mala'ika ne wanda yake saman bakwai. A san da ka karanta kafa ta farko, sannan ne Allah subhanahu wata'ala ya yi kuwa a sama cewa wannan wa zai je ya taimaki wancan bawan Allah. A san da ka karanta ta biyu, to a sannan in ce ni ne na nemi alfarma cewa in zo in taimaka maka. Ka karanta na ɗaya a na cikon uku ɗin, a sannan ka karanta na biyu ina sama ta huɗu, ka karanta na uku ina sama ta ɗaya. Shi ne ɗin na zo na gama da shi ɗin nan.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Sannan kuma sai ya ce ya Zaid, wannan addu'a taka ba wani wanda zai wannan sallah raka'a hudun nan ya karanta wannan addu'a sai Allah ya amsa masa bukatarsa a take. Mutumin nan dama a zamanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya koma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaji, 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 na gamu dan fashi, ga yadda muka karke da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai wannan ismullahi azam ne wanda Allah ta'ala ya sanar da kai.
Wanda Anas bin Malik an ce shine ya rawaito wannan hadisi. Wannan zai iya nuna maka har yanzu, wato ko da yaushe gashi wannan mutum ya kira Allah da Ismul Azam. Shiken ba lalle ne sai lalle abin da na gaya muku shine, ko kuma kamar yadda na faɗa kawai sai kawai abin da na faɗa muku kawai shine kaɗai zai wannan amfani ɗin ba. Kai ma za ka iya tunani, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khuz min alqur'ani ma shi'ta lima shi'ta, ka riƙa daga Qur'ani abin da ka ga dama saboda abin da ka ga dama. Kaga wannan mutum ai haka kawai, wato Allah ne kawai ya kimsa mar wannan, ya kira Allah da waɗannan sunaye, bai ma san meye matsayin sunayen nan ba, amma kuma sai ga tasirin sunayen. To har yanzu akwai waɗannan sunaye, su ne dai waɗanda ake karantawa a ranar Juma'a ƙafa 80 a lokacin da liman yake huɗuba. Wani zai ce to ai an ce kar ka yi magana a sanda ake huɗuba. Mazhabar Hanafiya, Shafi'iya sun yarda cewa mutum yi magana, sun dogara da hadisai. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana huɗuba yakan yi magana, yakan saurari mutum ya yi mara magana ya bashi amsa, yakan tsaye da huɗubarsa ya ce i sallah raka'a biyu tukunna. Yakan ga yaro yana kuka, ya sauka da kan mumbar, ya sauka ya je ɗauko shi ya dawo ya rarrashe shi ya zauna. To sai su ce wannan ba lalle ne a ce in kai wata magana idan ana huɗuba ba ka da sallar Juma'a ba. Wani sun ce ai ba ka da sallar Juma'a saboda ai sallah raka'a biyun nan ita ce a wannan huɗuba ita ce a maimakon sallah raka'a biyun sallar azhar. To saboda haka akwai hujja. Saboda haka za a karanta wannan addu'a: ya Hamidu, ya Mubdi'u, ya Mu'idu, ya Rahim, ya Wadudu, aghnini bi halalika an haramika wa bi fadlika amman siwaka. Kenan wato abin da babu a ciki shine ya Gani ko ya Hamidu, su ne kawai. Amma an ka koma ai can akwai shi ko Azizul Hamid a baya can a sura ko kuwa akwai shi a ciki, a cikin surar. Ganiyu kawai shi nake jin babu a cikin surar. To saboda haka su shine wannan. In ka karanta, in dai za ka yi wannan Juma'a ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, insha Allahu kafin ta biyar ko a ta biyar Allah ya wadata ka. Mujarrabi ne.
Allah ya saka ma da alheri.
Za a karanta wannan addu'a daren Juma'a da daren sallolin nan, wato ƙaramar sallah ko kuma babbar sallah. An gane ko kuwa? Sunayen su ne: ya Ganiyu, ya Hamidu, ya Mubdi'u, ya Mu'idu, ya Rahim, ya Wadudu, aghnini bi halalika an haramika wa bi fadlika amman siwaka. Har yanzu idan aka samu aljani wanda ya kasance takadari ya ƙi fita, an yi an yi, to akwai hanyoyin da ake karantawa a ƙone wannan aljanin. A karanta waɗannan a kunnen dama: A'udhu billahi sami alim min shaitanir rajim, min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi, bismillahir rahmanir rahim. Kiran sallah sau bakwai, Fatiha, Suratul Falaki, Suratul Nasi, Ayatul Kursiyu, sai kuma Suratul Safati ya kaɗin ga baki ɗayanta, sannan lawan zana hazul Qur'ani zuwa ƙarshen sura, sannan wannan sura wacce muka gama karanta ta yanzu, wasa ma'i wa tariq, kowace kafa ɗaya. To insha Allahu, ka lura idan kana karatu, ayar da ka gani wato aljanin ya fi damuwa, sai kai ta maimaita ta, kowannen ta zama za ta ƙone shi, kuma kana gama karanta waɗannan gabaki ɗaya za su ƙone. Wa'in sukan ce ai mun yi, aljanin bai ƙone ba. Ko dai kasance ya ƙonan wani ne yake ce ai yana dan dai kawai i baka tsoro, ya sa wato gwiwar ka ta sanyi, ko kuma a'a, ba karanta da niyya ba. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. In za ka karanta, ka yi niyya, ka karanta da niyyar ƙone shi, ka gani, insha Allah za ka cewa ya ƙone. To kuma dama ita waccan Suratul Buruj, ko da shi idan aka ɗauko zama wajen abin da ya shafi Ayatul Hibzi, ita take zuwa ƙarshe. Mun karanta muku Ayatul Hibzi kwanakin baya. To a cikin Ayatul Hibzin nan akwai bal huwa Qur'an majid fi lawhil mahfuz, ko kuma tun daga farko ma inna batsha rabbika la shadid, innahu huwa yubdi'u wa yu'id wa huwa al-ghafuru wal zul arshil majid, zuwa ƙarshen sura, zuwa wato bal huwa Qur'an majid fi lawhin mahfuz.
Tana ɗaya daga cikin ayatul hifzi waɗanda muka bayyana fallarsu a sanda muke karatu a ƙarshen wato sura ta iza sama'u unfadar ko. Sannan kuma har yanzu idan an zo maganar karatu, maganin karatu, bal huwa qur'anun majid fi lawhin, kusan dukkan laƙanƙuna na karatun alƙur'ani, na haddar alƙur'ani, ko na fahimin alƙur'ani, ko na kafin tilawar ƙur'ani, sai ga cewa ana haɗawa da wannan aya, bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Musamman idan aka abin nan haɗa da ar-rahman alamul qur'an zuwa da yasjudan, da kuma la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'na fatabi qur'an inna alaina bayana. To sai kuka rubuta bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Iyanan ma idan kai aka saka da ruwan Zamzam aka sha, musamman a rubuta cin koko ko wata ƙwarya haka, a zuba ruwan Zamzam a abin nan, za ka cewa yara sun zama masu fasaha, duk abin da suka ji za ka sun riƙe. Waɗansu suna ƙarawa da sani ƙuri uka falatansa, waɗansu suna ƙarawa da ikra bismi rabbikal ladzi khalaq, har zuwa malam ya alam. To suna haɗawa da wannan. Saboda haka za mu gane cewa sura ce mai falala ƙwarai da gaske. To in ya so sai mu wannan shi kenan ko? Ita kuma wannan ita kuma sai a ƙara bayanin wasa mai wadari kuma zuwa gaba, amma dai mun kawo ɗaya ciki.
Ina da motoci guda biyu suna kawo min kuɗi ko da yaushe. Ya halatta bayan shekara ɗaya in yi musu kima in fitar musu da zakka ko bai halatta ba, tunda mota kadara ce? Ina fatan malam zai amsa mini tambaya. Allah ya saka maka da alkhairi bisa ƙoƙarin wayarwa mutane kai a harkokin addini. Wasalam, Salisu Yawo.
Idan sun shekara kuma sun isa nisabi, to a sannan ne su zai fitar wa zakka, ba wai motocin zai wa kima a fitar musu zakka ba. Sai idan ya kasance motocin nan na sayarwa ne su kansu, kaga sun zama kaddara kenan. Wannan shine abin da ya fi sauƙi. A gane cewa idan ya kasance abu na neman kuɗi ne, ko gidan haya ne, ko motocin haya ne, ko a shaɓa ne, ko irin motocin wannan abin da ake turawa na ruwa, ya kasance aka tara kuɗi, to idan an zo fitar da zakka a kuɗin za a fitar, ba a wayannan kayayyakin ba. Sai idan ya zama cewa gidan na sayarwa ne, ko motocin na sayarwa ne, ko baburan na sayarwa ne, ko wannan kurar ta sayarwa ce da sauran irinsu. An gane ko? To, na'am.
Salamu alaikum. Gaisuwa irin ta addinin Musulunci, da fatan an wayi gari lafiya, yaya azumi, da fatan komai yana tafiya cikin daɗin rai. Allah ya sa haka. Bayan haka malam, ina roƙon malam da ya bayyana min waɗannan addu'o'i nan da ya baiwa wata baiwar Allah azumi na huɗu. Addu'o'in kuma su ne na mafarkin iskoki da mace kan yi ta dinga ganin ta haifi 'ya'ya, ta haifi 'ya'ya, ko ta dinga ganin ta ta yi aure da wani, da kuma waɗanda za a rubuta na cuta wacce take jikin mutum na dangane da iska. Ta ce a rubuta wata aya da take za a sha da ruwan sama ko a yi ta yaya. Lokacin da ka yi bayani ban iya riske su, ban iya riska ba. Nake roƙon malam ya yi min bayani su a rubuce da adadin su da yadda za a yi su. Haza wasu ko kuta lafiya.
Mata aure ko ta haihu ko tana da ciki, to irin waɗannan mafarkai galibi mai yin irin waɗannan mafarkai wato ba ta yin ciki, alal misali ba kasafai takan ciki ba, saboda duk waɗannan abubuwa ne waɗanda waɗannan 'ya'ya ko wannan ciki ko tana son haihuwa ne, sai aljanu su riƙa nuna mata ai ta yi ciki don ta riƙa sa rai, ko kuma ya kasance a wannan cikin ko ‘ya'yan aljanu ne, wannan mijin nata wato wanda take gamuwa da shi a baccin shine mai wannan cikin, shine mai wannan 'ya'yan. Hakan nan mafarkin su ruwa, duk wannan yakan nuna cewa mace idan tana irin wannan ba kasafai take ciki ba, kamar irin da malamai suka yi bayanai a cikin littattafai dububu. Saboda haka hanyoyin da hanyar hana wannan mafarki, hanyar hana wannan mafarki wanda zaki Allah ta'ala ya taimaka miki shine karanta azkar na safa da yamma waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar saboda irin waɗannan dalilai.
Akwai Fatiha, Ayatul Kursiyu, Amanar Rasulu, Qul huwallahu, Falaki da Nasi, A'udhu bi kalimati la tammati min sharri ma khalaq, bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai huwa samiul alim, amantu billahi wa rasulihi wa kafartu bil jinni wat taguti wastamsaktu bi urwatillahi wusqa lam fisama laha wallahu samiun alim, la hawla wala quwwata illa billah, ma sha Allah kana wa ma lam yasha lam. Duk wannan uku uku uku. A'udhu bi kalimati tammati min ghadabihi wa iqabihi wa min sharri ibadi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun, shi ma uku. Waɗannan su ne safa da yamma. Kuma kar a manta la ilaha illa wahdahu la sharika lahu lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, 100 da safa, 100 da yamma. Ana iya karanta 10 bayan idarwa da sallar magariba kafin a miƙe kafa. Ana iya karanta 10 bayan idarwa da sallar asuba kafin a miƙe kafa. Ana iya haɗawa biyu ko kuma ana iya takaita akan ɗaya. Sannan kuma in an zo kwanciya a karanta qul huwallahu kafa ɗaya, Falaki kafa ɗaya, Nasu kafa ɗaya, a tofa a hannu a shafa inda duk hannu duk zai iya kaiwa. A yi haka sau uku. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi har ya bar duniya, a haka yake. To saboda haka kuma subhanallahi 33, walhamdulillah 33, wallahu akbar 34 a lokacin kwanciya. Wannan duka abu ne wanda ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi.
Waɗannan ba su shiga cikin
Wannan fa 33, wallahu akbar 33. Wancan din fa za a yi sau uku ne fa. An tofa an shawa sai a sake sau uku. Wannan kuma subhanallah 33, walhamdulillah. Ina jin tana nufin cewa ayoyin nan wanda ake karantawa 70 70 a cikin ruwan sama, su ma Fatiha ne da Ayatul Kursi da Kulhula da Falaki da Nasi. Wayan suna karawa da la ilaha illa wahdahu la sharika lahu lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, da kuma salatin Annabi kowane iri ne. Kun ga guda bakwai kenan. Saboda haka 70 70 a cikin ruwan sama, kowace irin cuta ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril ne ya zo yana gaya masa cewa wanda ya wannan Allah zai fitar da cuta daga cikin jikinsa, ta jijiyarsa, ta ƙashinsa, ta jininsa, ta gashinsa, sai cutocin nan sun fashe, sun fice gabaki ɗaya. Kuma al-Imam Suyudi yana cewa idan ma mai lafiya ya yi wannan, to zai zame masa wato karin ko kuma rigakafi na cutoci, manya-manyan cutocin nan, irin su makanta, irin su kuturta, irin su albaras, irin su hauka. To mai yawa ina jin hadda ma irin cutocin nan na zamani. To saboda haka gashi nan ina jin shine. In kuma na abin da ya shafi tunda ta dai cewa ko cutoci ko na ciki ko, to wannan shine.
Bayan gaisuwa mai yawa tare da fatan malam yana nan lafiya, Allah ya sa haka amin. Bayan haka malam, a tafsirin da kai na ji ka ce a cikin abubuwan da ba a amfani da su akwai jini. To malam, amma idan ƙuraje suka ɓata mace fuska sai a ce wai ta samu jininta na al'ada ta shafa a fuskarta. To yaya abun ya rarrabu? Ina so a yi min bayani, ka huta lafiya. Ni ne Nura Bala mai ƙaunarka har abada.
To saboda babu kokwanto cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani cewa a yi magani da abin da ya kasance haramun ne. Abin da yake haramun ne kada a yi magani da shi. Ya ce Allah bai saka warakar ko waraka daga cuta ta al'umma ta a cikin abin da ya haramta musu ba. To mu kuma mun ji Allah ta'ala yana cewa hurrimat alaikum maitatu wa damu, jini yana ci ko wal hamul khinzir. Jini kawai wanda Allah ya halatta shi ne kawai. Wane ne abin nan ne? Abin nan talo ko matsatsaku za ga kaman jini, to amma Allah ya halatta ita ce ne ko kuwa? Akwai dai jini dai guda uku. Hanta ce, hanta yawa, dan ka aje kuma ana cin matsatsaku, hanta ce. Mushe kuma fara. Allah ya haramta mushe, amma ya halatta mushen fara da mushen kifi, ba sai an yanka ba. Saboda haka haramun ne. Shi sa Ibn Taymiyya ya hana a rubuta wakila ya arabin da ima yake wa ya sama wa qali wa girma wa qulil amr a goshi ga mai yin haɓo, kada a rubuta da jinin da yake zubowa a hancinsa, haramun ne. Shi sai dai a nemi wani abu mai tsarki. Na'am.
Da fatan malam ya sha ruwa lafiya, Allah ya sa haka amin. Bayan haka malam, ni dai budurwa ce, ban yi aure ba, makaranta nake yi, amma idan na zauna ni kaɗai sai na yi tunanin mijina na saduwa da ni, kuma a cikin azumi ne.
Kuma abin da yake zubo min idan ina yin tunanin wani lokacin sai dai farin ruwa. A huta lafiya, ni ce Hasiya Nura.
To wannan tunani, abin da ake buƙata shine a rage yin tunani, a daina yin tunani na irin wannan al'amari, don ko wannan zai jawo abubuwa da yawan gaske. Zai jawo idan mutum yana yawan tunani har ma sai ga cewa ya je ya aikata wato abin da Allah ya hana. Wannan abu da yakan fito ba za mu ɗauka cewa mani ba ne. Shi mani yakan fito ne da jin daɗi da sha'awa da jin daɗi. In kin ji da jin daɗi yake fitowa, to za mu ɗauka cewa mani ne, azumin ki ya kare. Ko kuma mazi, waɗansu sun ce mazi yana karya azumi, waɗansu sun ce baya karyawa. To amma ya kamata ki daina kawai. Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka ina mai yi wa malam addu'a, Allah ya kare shi daga dukkan sharri.
Amin.
Bayan haka tambaya ta nan shine dangane da aikin gayya. Ana yi ana kiɗa, to wasu mutane sukan ce ai alhaki ake ɗauka kuma aikin babu lada. To malami, gaskiya magana? Wasu ka huta lafiya daga almajirinka Muhammad Awwal Chafa da Kuke.
To asalin dai aikin gayya shine inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ta'awanu alal birri wa taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Wato ai taimakekeniya akan bin Allah, kada ai taimakekeniya akan sabo. Masallacin farko wanda aka gina a musulunci ta aikin gayya aka gina shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbansa. Kuma Kandak sanda aka zo aka yi abin ganuwa, wato yaƙin gwalalo, wannan gwalalan da aka gina da gayya aka yi shi. A lokacin da ake gina wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciro wata waƙa ta wani, su kuma sahabbai suna amsawa. Annabi yana ba da waƙa suna amsawa, ana saran wannan ganuwa, amma a sannan ba kiɗa. To amma mun ga sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo Madina, ya samu cewa an tare shi da wannan kiɗa din da sauran, kuma ya halatta kiɗa a wajen biki. To saboda haka in ya kasance, ni ina ga in ya zama cewa kiɗan nan zai zama saboda azaburar da wayannan masu aikin ne, a ƙara musu ƙarfi, kuma sannan lafazin da yake fitowa ko taken da ake kaɗawa ba wani abu ne na saɓo ba, kuma babu wani cuɗanyar maza a wannan gurin, babu waɗansu kalmomin alfasha, babu wani abu wanda ya kasance zai jawo abin da musulunci ya hana, illa kai wannan aiki da azabar da mutane, wato ai wannan aiki, ina ganin wannan ba shi da wani aibu a cikin wannan. Wallahu alam. Sai na Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.